الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إمام مالك الله يمس رحمه يشي: بسم الله الرحمن الرحيم. يشي: كتاب الرضاع. Wato wannan wato hukunce-hukunce ne da suka shafi shayarwa. Arrada shine shayarwa. Matsayin abin da ake fi da shayarwa shine shan nono wanda zai isa, wanda ya yanda ƙaramin yaro yake shan nonon mahaifiyarsa a matsayin abinci, to irin wannan shayarwa ake nufi, shine arrada, shayarwa. To kuma shari'ar musulunci tana magana akan shayarwa, kamar yadda nassun Alkur'ani yi magana akan shayarwa: wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhwatukum min ar-rada'ati, yan uwanku wanda kuke kun sha nono tare. A kuma da kuma hadisan manzon Allah da dama, wanda babi ne a cikin fikihu. Kuma abin da yasa wannan babi na da muhimmanci matuƙa, domin ita shayarwa, kamar yadda za mu ji, tana haramta dangantakar shayarwa, kamar tana haramta dangantakar da abin da haihuwa take haramtawa ga janibin aure. Yace da ɗaya, babu rada'ati sagir, babi akan shayar da ƙaramin yaro. Ma'ana idan aka shayar da ƙaramin yaro, me wannan shayarwa take bayuwa zuwa gare shi? To shi haddathani Yahya an Malik, Yahya ya zantar da ni ga Imam Malik. Dama an ce haddathani Yahya, ma'ana ita wannan ruwa, ita wannan muwadda ruwaya Yahya ce, an gane, wanda Ubaidullahi dan sai karbo a wajen, shine ke cewa haddathani, shi Ubaidullahi dan Yahya kenan. An Malik, daga Imam Malik, an Abdullahi ibn Abi Bakar, ya karbo daga Abdullahi ibn Abi Bakar, an Amrata binti Abdurrahman, shi kuma ya karbo daga Amrata yar Abdurrahman, wato ibn Sa'ad ibn Zurara al-Ansariya, mutuniyar Madina. Anna Aisha ta ummul mu'minina, cewa Nana Aisha uwar mu'minai. An san da jin cewa uwar mu'minai matsayi ne da Allah ta'ala ya ba su a cikin Alkur'ani, cewa duk matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama to uwa ce ga muminai, domin muminai su girmama su. To daga uwan muminai, akhbarataha, ita Amrata, Amratu tace Nana Aisha ta ba ta labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana indaha, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance tare da ita, ma'ana suna zaune tare da manzon Allah. Wa annaha sami'at sauta rajulin, sai ita na Aisha sai ta jiyo sautin wani mutum, yasta'zinu fi baiti Hafsata, yana neman izinin shiga wato gidan Hafsa, wato ɗakin Hafsa, ɗaya daga cikin iyayen muminai, matar manzon Allah. Mana ta jiyo shi yana neman izini zai shiga gurin Hafsa. Qalat Aisha, sina na Aisha ta ce, fa qultu ya Rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, hadha rajulun yasta'dhinu fi baitika. Yace wannan ga wani mutum nan yana neman izini akan ya shigo gidanka. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce, kaji yadda aka koro wannan labari, ce arahu fulalun, ce ai ina tsammanin wane ne. An gane, ce arahu fulalun, ina tsammanin wane ne, li'ammin li Hafsata, wanda baffa ne na Hafsa, minar rada'ati, na daga shayarwa. Ma'ana ba baffa ne wanda haihuwa ta haɗa su ba, baffa ne wanda shayarwa ta haɗa su. In an ce baffan mutum na shayarwa, mai yiwa abin da zai zo a zahiri mutum zai fahimci wa abin da ake nufi Shine ma'ana wanda suka sha nono da mahaifinta, haka za a ɗauka. To ko da haka ma ana iya kiransa baffa na shayarwa, amma abin da yake nufi a nan baffa na shayarwa shine ma'ana matar ɗan uwan wannan ɗin ta shayar da shi, kamar yadda za mu ji a hadisin na Aisha nan gaba. Domin idan mace ta shayar da mutum, to mijin wannan matar wanda kamar shi ne a cikinsa ne aka samu wannan nona, ma'ana shi cikin da aka samu wannan ɗan har aka samu nona, to wannan ya zama uba na shayarwa. To ɗan uwansa sun zama baffannan na shayarwa. Kamar shi wannan baffa, kamar matar ɗan uwan wannan mutumin ta shayar da Hafsa, shi wannan ɗan uwan nasa ya zama kamar uba ne gare ta a shayarwa. Me yasa? Domin nonon nan ya faru ne daga saboda maniyinsa. Domin nonon mace yana samuwa ne saboda dalilin maniyin ɗa namiji da maniyin ya mace da aka samu haihuwa, aka haifi ɗa, nono ya zo. To wannan nonon tushensa maniyin ɗa namiji ne da maniyin ya mace. To wannan macen da ta shayar ta zama uwar shayarwa, shi kuma wannan mijinta wanda sanadiyarsa ne aka samu wannan ruwan nonon ya zama uba na shayarwa. To ‘yan uwansa sun zama baffanni ne na shayarwa, kamar da suka zama baffanni ga ‘ya'yan wannan mijin, haka nan baffanni ne ga wanda matar mijin nan ta shayar. Sai ce, faƙalat Aisha, suna na ta ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, law kana fulanan hayyan li'ammiha, ya Rasulallah, zai shiga gurinta, ashe dawa ne yana da rai, li'ammiha min ar-rada'ati, ta amfadu ta faɗi wani ta ma baffanta ne amma na shayarwa, yanda matar ɗan uwansa ta shayar da ita. Dakhala alayya, shi ma zai shigo zuwa gare ni, ma'ana da wani yana da rai shi ma ya halatta kenan ya shigo gurina kamar yadda ɗan uwana zai shigo gurina. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce, na'am, eh, ai innar rada'ata tuharrimu ma tuharrimu alwuladata. To wannan shine tsantsan karatun. Innar rada'ata, haƙiƙa shayarwa tana haramta abin da haihuwa take haramtawa. Dan abin da za a ce wane ba zai auri wance ba, ko wance ba za ta auri wane ba saboda dangantaka ta haihuwa, to dangantaka ta shayarwa ma tana haramta wannan. Shi shayarwa ce, shine ma'ana innamar rada'ata, cewa shayarwa tuharrimu, tana haramta ma tuharrimu wuladata, duk abin da haihuwa take haramtawa. Me yasa ba za ka auri wance ba? Shi yasa saboda ai haihuwa, saboda dangantakar mu ta haihuwa kaza. To irin wannan dangantakar in ta shayarwa ce ba za ka aure ta ba. Yanzu misali kamar shi wannan na ami ɗin nan, mace ba za a wan babanta ko kanin babanta zai aure ta? Ba zai aure ta ba. To haka nan ma macen da wato a mutumin da macen da ta sha nonon wata mace, wanda wannan matar kuma mijinta wanda sanadiyarsa ne aka samu wannan nonon, to duk yan uwansa ba za su aure ta ba, sun zama muharramanta. Kamar yadda waɗannan baffanta, wan babanta ko ƙanin babanta zai iya shiga wajenta domin muharraminta ne, to haka nan ma shi ma wannan wato ‘yan uwan 'Yan uwan mijin matar da ta shayar da ita za su iya shiga wajensu.
Ita da ta shayar
Eh.
To shi mijin nata da ba ta shayar ba.
Eh.
Ita wancan da ba a ba ita zai iya auren ta.
Da eh, zai iya aurata.
Amma kuma matar ta shayar da ita, shi ba zai aure ta.
Eh, matar, wannan matar wanda shi inda shi ne ya sadu da ita har ta samu wannan cikin da ɗan da har ta samu wannan nonon, to shi wannan ya zama babanta na shayarwa, domin kamar yadda ba nono ta sha ba, to ai akwai gudunmawar maniyinsa a wannan nonon, saboda ya zama ubanta na shayarwa. To yana zama ubanta na shayarwa, to ƴan uwansu sun tuno kuma babbaninta ne na shayarwa. To kuma babban ƙa'idar za ka riƙe shine duk wannan ƙissar da aka koro na Hafsa da har wani izo zai shiga wajenta, Annabi ya faɗi dalilin isa zai shiga wajenta. Na Nasha ta tambaya, ni ma da a ce wani yana nan zai shiga wajena? Ice ƙwarai. Ƙarshe Annabi sai ba da ƙa'ida guda ɗaya, wanda ita wannan ƙa'idar tana iya yin littafi da ita: inna rada'ata tuharrimu ma tuharrimu wuladata. Shayarwa tana haramta duk abin da haihuwa take haramtawa. Saboda haka duk wanda yake wane muharramin mace ne saboda alaka ta haihuwa, to zai zama muharraminta ne saboda alaka ta shayarwa. Hadisi na gaba: wa haddathani an Malik an Hisham. Wannan hadisi mun yi shi a baya, amma mun a sako daga baya dan. Haddathani an Malik an Hisham ibn Urwa ana abihi, shine Urwa ibn Zubair kenan, an gane ko? Shine ma'ana wato Urwa ibn Zubair, wato wanda yake kamar ɗa ne ga Nana Aisha ko, tunda ɗan Asma ne. Ana Aisha ta ya karɓo ga innarsa, mana ƙanwan mahaifiyarsa Nana Aisha, ummul mu'minina, uwan mu'minai, annaha qalat, cewa ta ce: ja'a ammi min ar-rada'ati, baffa na na shayarwa, shine irin wancan, ya zo yasta'adhinu alayya, yana neman izinin shigowa wajena. To ka gani, duk da cewa baffan nata ne, amma sai ya nemi izinin shigowa wajenta. Sai ko da, to ka gani, ko da baffan nema, baffa nema na haihuwa, shi ma zai nemi mai izini ko ta kintsa. Yawwa, haga hankali kenan, ba kai kama ka shiga baka ci a gidan wana ne, a ai sai ka nemi izini. Fa'abat an adana lahu, sai ta ƙi ta masa izini. Fa'abat an adana lahu ala ce fa'abaitu, sai na ƙi an adana lahu alayya, da ne masa izini ya shigo wajena, hatta as'ala Rasulullah, har sai ta tambayi ma'aikin Allah. Kafin mu je ƙarshen kissa, a nan akwai tambaya. Kaga aminta ne daga raza'a, sai ta zo ta ce a'a, ya dakata, ya ta manzon Allah, shin ya halatta ya shigo gurinta? In ka duba wannan ruwayar da waccan ruwaya, za ka ce a in waccan ruwayar ce tana na ta Hafsa ta fara kuwa, to me yasa na sai ta tambayi manzon Allah? Ai da mata san hukuncin ko, domin a ba ta tambaye shi. To me yasa in ta ce ta tambaye shi? Idan kuma wannan ruwayar ita ce ta fara afkuwa kafin wancan, to me buƙatar na Aisha ta tambayi maza shi da a ce wane yana nan? A ce ta sani a baya, domin ga wani mutum ya taba zuwa wanda za mu ji ƙarshen kissa, Annabi ce da ita ai dan uwanki an miki ni shayarwa, ina zuwa wajenki. Malamai sun tattauna akan wannan qadiyya, cewa wannan da Nana Aisha ta ce za ta tambayi manzon Allah, alhalin ga kuma hadisi da ya gabata an yi kwatankwacin irin wannan mutumin. Wasu ka ce la'alla ruwaya ce wacce ingantacciya, wannan ma ruwaya ce ingantacciya. To me yiwuwa kan cewa Nana Aisha a nan ta manta sanda ta tambayi manzon Allah a wancan kissar, da kuma wannan ya zo ta manta ta wuce tambaya. Mai yiwa a matsayin ɗan adam. Mai yiwa kuma a'a, tana so ne ta samu ƙarin tabbaci, domin ta san hukunce-hukuncen shari'a ana samun annasikh wal mansukh. To don samu ƙarin tabbaci bari ta tambayi manzon Allah. Mai yiwuwa kuma shi wannan ammun ba irin wancan ammun ba ne, wannan ammun ba irin wancan.
Ammun ba ne, baffan misali, mamaki wancan baffan ma'ana shaƙiƙi ne, mijin da matarsa ta shayar da shi uwarsu da ubansu ɗaya, wannan kuma li'abbi ne misali, an gane ko? Ko wancan li'ummi ne, ko wancan li'ummi ne, ko wancan li'abbi ne, wannan li'ummi ne. Ma'ana dai shine akwai dalilin da mai yiwuwa ta sa ko mantuwa ko kuma neman tabbaci cewa hukuncin nan yana nan, ko kuma cewa wannan ammun ba irin wancan ammun ba ne. To tunda ko ba irinsa ba ne ba, shi ta nemi tabbaci. Wannan shine abubuwan da ya kamata mutane su dinga fahimta a cikin nusus na wahayi. Saɓanin hali da muke ciki wanda makiya addinin Allah kafirai suka yi tasalluti akan waɗanda suke ikirarin su musulmi ne, suka koya musu yadda za su yi inkarin wahayi, za su yi inkarin hadisan manzon Allah kai tsaye. Saboda me? Saboda in dai koyaya ya saba fahimtar su sai su yi inkari. Wannan ba hanya ce mai kyau ba, domin in wannan ta zama hanya, kowa zai zama addininsa daban kenan. Abin da kake ganin tsakanin nasu da nasu kaza akwai cin karo, wani baya ganin akwai cin karo. Ya ake gane cin karo? Sai ka koma ga malamai. Amma idan ruwaya ta inganta, wani ta inganta, ga akwai cin karo a ciki, to akwai abin da mai yiwuwa kai baka fahimta ba. Haka nan malamai sai suka ce, a mai yiwuwa dan ta tabbatar ne, mai yiwuwa ta manta, mai yiwuwa wannan ammun ba wancan ammun ba ne ba, ba irinsa ba ne ba. Me yafi wannan daɗi? Sai ka karanta da sus. Kuma akwai irin wannan a shari'a. Bari mu ba da misali ɗaya a gurguje. Abu Qatada, Abu Qatada, abin da kai Qatada, Abu Qatada yake cewa da sun samu manzon Allah, ya ji manzon Allah yana cewa wanda ya ba da bashi, to ya ba da bashi, to ana bashi ladan sadakar abin da ya ba da bashi. Daga cikin fadalar bashi, mutum da ka bashi bashi, to nan bashin Allah zai baka ladan kamar ka yi sadaka da wannan abin da ka bashi ne. Ya ce wani lokaci sai ji mazan Allah yana wani bayani, yana bayanin wanda bayanin da yake nunawa wanda ya ba wani bashi, to ana yana da ladan ninkin abin da ya bashi bashi. Kaga wannan kwatankwacin abin da ya bashi bashi ya ci karo da ninkin abin da ya bashi bashi. Ice sai na tambayar manzon Allah, shi ya Rasulullah, na taba ji ka ce kaza, wanda ya ba da bashi yana da ladan sadaka ga abin da ya ba da bashi. Yanzu kuma na ji ka yi bayani kan cewa za a nan yana da ninki biyu. Sai ce na'am. Ice wanda ya ba da bashi yana da ladan wannan bashin da abin da ya bana bashi, wanda kuma lokacin biya yayi ya ɗaga masa ƙafa, to yana da ladan ninkin abin da ya bashi. Wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Ma'ana ashe wannan nabiyun annabi yana bayanin wanda ya ɗaga ƙafa ne, sai ya masa bayani. To haka sai aka samu sharhi da bayani daga wajen manzon Allah. To da a ce sahabin da ya rawaito wancan hadisin daban, wanda ya rawaito wannan hadisin daban, kaga to kana hada su, idan ka kasa hada su ko sai ka bar su haka, mai yiwa baka sani ba. Yanzu banda an samu wannan tafsiri daga wajen manzon Allah kuma ya ce sahabi ɗaya ne, kaga ai da sai ya zama iskali ko? To tunda kaga to kaga sai ya warware. Ashe kenan wani bayani yana iya zuwa, rashin sanin hakikanin bayanan abu ya rikice gare ka. In ya rikice gare ka, me za ka yi? Sai ka bar abin haka, amma ba ka ce ƙarya ba ne ba, ba ka ce wane ya cika da to daga wannan ƙarya, wannan ne ƙarya ko wannan ne ƙarya, ba dole ba ne ba. Ai ko a cikin zance na tsakanin al'umma akwai abin da in baka san bayaninsa ba sai ga akwai cin karo da juna, amma aka yi maka bayani sai ga babu cin karo da juna. An fahimci wannan? To wannan shine abin da ya kamata mutane su girmama wahayi, su girmama abubuwan da magabata suka rawaito mana daga wajen manzon Allah na nassin Alkur'ani ne ko nassin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai mu ci gaba. Sai take cewa hatta asala Rasulullah hasirat mama'ikin Allah an zalika game da wannan. Faja'a Rasulullah, sai manzon Allah ya zo.
Fasa'alatu an zalika, sai ta tambaye shi game da wancananka wannan qadiya. Faqala innahu ammuki fa'adhani lahu, ai amminki ne, ai shi ma baffanki ne, ma'ana ai kamar baffanki ne shi, ai baffanki ne, ki mai izini mana gare ki. Qalat, sai ta ce, sai ta nemi wani ƙarin bayani. Fa qultu, sai na ce, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, innama arda'atni almar'atu wa lam yurdi'ni alwajh. Ce ya rasulullah, to ai kuma mace ce ta shayar da ni, ba namiji ne ya shayar da ni ba. Ma'ana ita wannan matar da ta shayar da ni, an gane ko, ma'ana da a ce wanta ne, ka gane, da a ce wan matan ne, an fahimta, tunda ba a ce wan matan ne ko kanin matan ne, to ga ai dama ya wuce ta shayar da ni. To shi ko wannan amman ai ba dan uwansa ne shayar da ni ba. An fahimci maganar? Yace inna ma ai mace da ba namiji ba ne ba. Fa qala, sai ya ce innahu ammuki, cewa shi ma baffanki ne, a falyalij alaiki, ki shigo zuwa gare ki, shi ma baffanki ne. Kamar yadda na yi bayani cewa mijin mace, mijin wadda ta shayar, mijinta to kamar uba ne ga wanda aka shayar ɗin, an gane ko? To ɗan uwansa kuma kamar matsayin baffa ne. Domin a kamar da ne bayani a baya cewa ai da maniyinsa ne aka samu wannan nona, to ya zama uba kenan, to ɗan wasu kuma sun zama baffanni kenan. Qalat Aisha wa zalika ba'da ma duriba alaina alhijab. Wancanan kama na wannan abu ya faru ne bayan an sanya wajabcin hijabi gare mu, ma'ana an sanya kan cewa ma'ana hijabi an sanya cewa maza su daina shigowa gurin mata, an sanya hijabi, sai an sanya hijabi. Sabanin da yake a jahiliya kowa yana shiga gurin kowa. Wa qalat Aisha, sina na Aisha tace ya harumu min ar-rada'ati ma ya harumu min al-wiladati. Ita faɗi wannan hadisin ina manzon Allah tace abin da shayarwa take haramta, abin da shayarwa ya harumu min al-wiladati yana haramta daga shayarwa abin da yake haramta daga haihuwa. Haddathani, sai hadisi na gaba. Haddathani an Malik an Ibn Shihab az-Zuhri kenan, an Urwata bin Zubair, da Urwata dan Zubair shi ma dai Urwa shi ya rawaito, ana Aisha ta daga Aisha, daga ana Aisha ummul mu'minin, uwar mu'minai, annaha akhbaratu, cewa ta ba Urwa labari anna Aflah. To ga nan a wannan ruwaya ta faɗi wancan mutumin wanda ya zo gunta shine sunansa Aflah. Anna Aflah al-Ashari kenan, anna Aflah, ce Aflaha akha Abul Qaisin, dan uwan Abul Qais. Waye Abul Qais? Shine mijin matar da ta shayar da Nana Aisha. Shi Abul Qais shine wanda yake yana da mata ta haifan masa da, to da ta haihu aka samu nono, sai Nana Aisha sai aka shayar da Nana Aisha da wannan nonon. To a shi Abul Qais shine zaka kamar uba kenan ga uwan mu'mini ta shayarwa kenan. To shi Aflah dan uwansa ne. Ja'a, ya zo, yasta'dhinu alaiha, yana neman izinin ya zo wajenta, wa huwa ammu hamilan rada'a, domin baffanta ne na shayarwa. Ba'da an unzila hijab, bayan an saukar da wato ayat da take maza su shamakin maza gabarin mata, shine an saukar da hijabi kenan. Qala, in ce hijab, galibi mace hijab abin da ke nufi ma'ana sa tufafi ko? Eh, to wannan hijabin da ake nufi ma'ana shamaki tsakanin mata da maza, yanda maza ya shigo guri na. Falamma ja'a Rasulullah, yayin da ma'aikin Allah ya zo, akhbarat bi sallallahu alaihi wa sallama, akhbaratuhu, sai na bashi labari billadhi sana'atu, da abin da na yi. Fa amarani an adana lahu alayya, sai ya umarne ni ne masa izini a bisa shigowa wajena. To wani hadisi shine wancan hadisin da ya gabata. Sai hadisi na gaba. Haddathani an Malik an Thawr bin Zaid, ɗaya cikin malaman Imam Malik, ai addiyali, ai ko kuma addili, addili, an Abdullah bin Abbas, ya karbo ga Abdullah dan Abbas, annahu qala, Abdullah dan Abbas ya ce, Kana yaqulu, Abdullah bin Abbas yana cewa ma kana fil haulaini, abin da ya kasance daga shekaru guda biyu, wa in kana masatan, ko da wato tsotso ɗaya ne, wa in kana masatan wahidatan, ko da tsotso ɗaya ne, fa huwa yuharrimu, wannan yana haramta aure, wannan yana zama mutum ya zama muharrami kenan. Dai abin da ce ma kana fil haulaini, abin da yake na shekara 2, dan ana so a faɗa maka yaushe ne nonon da mutum ya sha yake zama wannan nonon ya hana auren wanda ya sha nonanta, kuma ya hana auren duk wanda yake da alaka da ita, irin alaka ta haihuwa. Wannan shan da ake nufi shine shan da yake koma bayan shekara 2, domin shekara 2 shine lokacin shayarwa. Amma mutumin da ya sha nonon mace in ya haura shekara 2 banda wannan. Wannan shine babi da za mu yi bayan wannan. An gane shi ce ma kana haulaini. Yanda za a ce yaro ɗan shekara bayan an yaye shi ɗan shekara 3 ya zo ya ga nonon wata ya sha, ya ta sha, ya ta sha, ya sha, to ko da ya sha da yawa wannan ba zai hana aure ba, domin ya wuce me shekara 2, ya wuce lokacin da nono zai iya gina min naman jikinsa. A sannan abinci da yake iya gina shi, amma nono ba zai iya gina masa ba a wannan lokacin. Shine shi ma kana fil haulaini, shine nonon da aka sha a shekara 2, tun daga haihuwa har shekara 2. Sai ce ko da tsotso ɗaya ne yana haramtawa. Kalmar ko da tsotso ɗaya ne shine mas'alar da malamai suka tattauna a kai, wanda shine jamhur da yake cewa la tuharrimu al-massatu wal massatani, da kuma hadisin Ummu Fadl da take cewa la tuhramu rada'atu war rada'atani wal massatu wal massatani, cewa tsotso ɗaya ko tsotso biyu baya haramtawa, mana sai ya wuce haka. Hadisin Ummu Fadl kuma ta ce nawa ya ce shayarwa sha ɗaya ko shayarwa biyu ko tsotso ɗaya ko tsotso biyu baya haramtawa. Shi ma sai to tunda an samu wannan hadisan kamar sun yi taqayyidin wato nusus ɗin da suke nuna kan cewa shayau in mutum ya sha nono, to nono yana haramtawa. To wanda sun nuna cewa shan nan sai ya haura biyu, sha tsotso ɗaya ko biyu baya yi. To su malamai suna riko da wannan, amma su jamhur suna riko akan cewa to daga shi akwai Abdullahi bin Abbas. To amma idan wannan hadisi na Nana Aisha da Ummul Fadl sun inganta ga manzon Allah, to dole a yi amfani da nassi guda biyu, cewa tsotso ɗaya ko tsotso biyu ba zai haramta ba sai ya kai nawa har tsotso uku. Amma abin da yake wajen jamhurin malamai, wallahu ta'ala a'lam, wanda shine mazhabin da Imam Malik, cewa tsotso ɗaya yana haramtawa, kuma shine fatawar Abdullahi bin Abbas, wal ilmu inda Allah, wallahu ta'ala a'lam. Hadisi na gaba, wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Amr bin Sharid anna Abdullah bin Abbas su'ila an rajulin, an tambayi Abdullah bin Abbas game da wani mutum, kanat lahum ra'atani, mutum ne yake da mata biyu, fa arda'at ihdahuma gulaman, sai ɗaya ta shayar da wani yaro, wa arda'at al-ukhra jariyatan, ɗaya kuma sai ta shayar da wata yarinya. An gane? Duk ba ƴaƴansu ba ne ba, ba ƴaƴansu ba ne ba. Wannan ta shayar da wani yaro, wannan shayar da yarinya, amma kuma mijinsu ɗaya. Faƙila lahu, sai a ce da shi, hal ya tazawwajul gulamu jariyata, shi wannan yaron da wannan matar ta shayar da shi zai auri wannan yarinyar da wannan matar ta shayar da su, mijinsu dai ɗaya ne. Faƙala la, sai ce a'a, ba za su yi aure ba. Me ya kawo? Sai ce alliqahu wahid, ai mabiyin guda ɗaya ne, ma'ana wato abin barbara za a ce, abin da ya barbara ɗaya ne. Wannan mijin shi ya kusanci wannan matar wanda har ta samu wannan nona, shi ma kuma wannan mijin shi ne dai isa da wannan mata samu wannan nona, shi ne alliqah, wato abin barbara ɗin ɗaya ne. Saboda wannan nonon yana da alaka da me?
Ruwan wannan nonon yana da alaƙa da ruwan wannan nonon, domin nonon ya samu ne tsakanin maniyin wannan namiji da wannan mata, da kuma maniyin wannan namijin dai da wannan mata. Sai ce ba za su yi aure ba. An fahimta? Sai ce kuma wanda shine maganar abin ruko, ita ce maganar wato ka abin nan daukacin malamai da jamhurin sahaba. Ba Abdullahi bin Abbas ne ba da wannan fatawa ba, jamhurin sahabai sun bayar, tunda duk namijin nan shine. Wannan mas'ala ita ce ake kiranta labnul fahal. Labnul fahal wato nonon namiji, ma'ana shi mijin nan ai shi yasa shine sanadin mabubbugan wannan nonon, shine kuma mabubbugan wannan nonon, ko shine sanadin samun wannan nonon, shine sanadin samun wannan ruwan nonon. To tunda shine samun wannan ruwan nonon nan, saboda duk wanda suka haɗu to yan wata abin nan shayarwa ta haɗa su. Shine ake sa labn al-fahal a irin wannan mas'ala a wajen malaman fiqh. Hadisi na gaba, wa haddathani an Malik an Nafi' an Abdullah Ibn Umar kana yaqulu, Abdullah Ibn Umar, Abdullah dan Umar yana cewa la rada illa liman urdi'a fi sigari, babu shayarwa da ake izina da ita a shari'a ta haramta ɗin nan, illa liman urdi'a, sai wanda aka shayar da shi fi sigari a halin yarinta. La rada'ata li kabirin, babu shayarwar izina, babu shayarwa ga babba. Mutumin da yake babba ne ya sha nonon mace, to wannan ba za a ce yatta ko yatta ko babata ko wani yan uwanta ya haramta gare shi ba, sai dai in ya sha yana mai ƙarami. Shine magana da muke bayani a baya ko cewa ta Abdullahi bin Abbas ko, to shine abin da shi ma Abdullahi bin Umar shi ma ya faɗa to ni siyagin. Abin da shayarwar da ake magana ne shine a yarinta. To in babban shano, in babba ne fa, shine babin da za mu karanta sati mai zuwa. An gane ko? Baya yin izina sai wani mas'ala guda ɗaya mai wahala da aka same ta zamanin manzan Allah, wanda galibi to na bisa larura ce. Amma ka'ida shi mutum ya saboda idan mutum yanzu, in mutum misali kamar ya sha nonon abin nan, dan za mu ji fatawar malamai, mutum ya sha nonon matarsa, to kaga dan ta rasu ba za a ce ba zai auri kanwata ba. An gane ko? Ba za a ce ba zai auri kanwata ba. Saboda haka to hadisi na gaba, wa haddathani an Malik an Nafi anna Salim bin Abdullah Ibn Umar, cewa Salim dan Abdullah dan Umara akhbarahu, ya bashi labari, anna Aisha ta ummul mu'minina, cewa na Aisha uwar mu'minai, arsalat bihi, ta aika da shi, shiwa Salim dan Abdullah Ibn Umar, wa huwa yardau ila ukhtiha, cewa ta aika kan cewa ƴan uwarta ta shayar da shi. Misali na shi ta ɗauki wannan, saboda in ƴan uwarta ta shayar da shi, to shi zai dinga shiga gurinta, domin ya zama kamar ɗanta ne na shayarwa, tunda ƴar uwarta ce ta yi me ta shayar da shi. Kamar inda ba zai auri ƴar uwarta ta shayar da shi ba, haka ba zai auri yatta ko ƙanwata ba. Sai ce a je a shayar da shi. Ila ukhtiha Ummu Kulsum, yana kata zuwa Ummu Kulsum binta Abubakar As-Siddiq, yar sayyidina Abubakar As-Siddiq. Ita Bintu Kulsum kanwace ga na Aisha, domin ita tabi'a ce, bata ma ga mahaifinta ba, sai na Abubakar ya rasu sannan aka haife ta. To na Aisha ce ta aika, faqala ta ce ardihi ashara rada'atin, ki shayar da shi shayarwa 10, nan 10 ta ce, hatta ya dukula alayya, domin ya dinga shigowa wajena, ya zama kamar muharramina. Qala Salim, shi Salim ce fa arda'atni Ummu Kulsum thalatha rada'at, sai Ummu Kulsum ta shayar da ni shayarwa uku, summa maridat, hita rashin lafiya, falam turdiini gaira thalathin, bata shayar da ni ba in banda guda ukun nan, gaira thalathi rada'atin, banda shayarwa ukun nan. Falan akun adkhulu ala Aisha, akan haka tunda ban kai 10 ba, na kasance ba na shiga gunna na Aisha, min ajali, do saboda anna Ummu Kulthum, domin ita ƴan uwarta Ummu Kulthum, lam tutimma li ashara rada'at, bata cika min shayarwa guda 10 ba. Masala a nan shine Ko da ba shayarwa ba 10 bace ba, Nana Aisha ta zama me? Ta zama kamar abin nan ya yake cewa ya uwa uwa inna ko ta zama khalata, ta zama khalarsa min ar-rida'a. Amma mai isha nan sai da ce 10. Shine abin da malamai suka ce wannan yana daga cikin khususiyar matan manzan Allah. Su matan manzan Allah sai ce sai an kai 10, su kadai suke yin wannan, kamar khususiya ce suka ɗauka. Kamar yadda kaji na Aisha ta faɗi haka, haka ma Hafsa ita ma ta faɗa ga wani. Ta malamai ce a to ai abin da yake ijma'in malamai 15 yayi me ya haramta ko uku ya haramta, dan aka magana ɗaya ne zuwa biyu ya abin nan. To amma me yasa nan ta ce 10? Suka ce hadhihi khususiyatun li azwajin nabi, wannan su mata manzo su suke faɗa haka. Sai ce a'a, in dai wannan zai shigo guri na a shayar da shi 10, su suke faɗa haka, tare da cewa ko da bai kai 10 ba yayi me yayi. An gane ko? Yawwa. Suka ce mai yiwa kuma sun yi haka ne saboda wani su ƙara wato su kamar tsanani za a ce kenan, ya saboda girman su su tsananta akan haka, kamar sun tsananta akan su, ko kuma haka shari'a ta ba su. Allahu ta'ala a'lam. An fahimci wannan ko? To wannan shi Salim ce sai ta ce a je a dinga, shi Salim shine wato jikan Sayyidina Umar ne, dan Abdullahi bin Umar ne, wanda mun taɓa ba da labarinsa a nan ko? Salim wata rana shine wanda ya je yana dawafi, ya ji abin nan, ya shiga ya riƙe takalminsa da kayansa, ila kayansa ga su ne da gani kaga babu wadata, yana tarwa dawafi. Sai ɗaya daga ce halifa ko in ce shugaban musulmi, daula Umawiya ce, naman shi daga cikin sarakunan Umawiya, wanda shi empire ne ma, ba ya bi kafin shugaban ƙasa, empire ne duniya ga baki ɗaya, ba mai miki kamar sa, tunda duk ƙasashe suna ƙarƙashin ikonsa. Sai ya gan shi, shi ko sai ya sha gabansa, sai ce ya Salim, sai ce kana da wasu buƙatu? Sai kalle shi, sai ce ni ba za ka ji tsoron Allah ba, a nan kake faɗa haka? A nan ni da kai mun zo wajen Allah, ana roƙon Allah ka ce a roƙe ka, ba za ka ji kunya ba? Sai ce haka ne. Sai ce gaba kawai. Bayan ya je ya ta ɗawafi, ta ɗawafi, ta ɗawafi, shi kuma ya sa a kula masa shi. Bayan ya gama ya fita, sai fi shi wajen harami, sai ce nan an riga an fito daga harami ya Salim, yanzu dai ba a harami muke ba, ba a gurin ibada muke ba, da na yi kuskure a gurin ibada na katse maka ibada. Sai ce kana me buƙata, kana da buƙata? Sai ce da sai san ce bukatun duniya ko na lahira? Sai ce a bukatun lahira ai sai ai bukatun lahira wa yake iya biyan su in ba Allah ba? Yace bukatun duniya. Sai ce to, yace ai ni bukatun duniya na mai duniya ba taɓa roƙonsa bukatun duniya ba. Ce wallahi kuma zan kana kuma tambaye wani. Kaga irin to yanzu ni da kai a dai ban magana ko? To haddathani an Malik an Nafi anna Safiyata binta Abi Ubaid, Safiya akhbaratuhu, ta ba shi labari, anna Hafsata ummul mu'minina, Hafsa uwan mu'minai. Wannan lakabi ne na matan manzan Allah. An ce uwan mu'minai, to ko baka san wace ta, to ma'ana wato matan manzan Allah ce, domin wani matsayi ne da Allah ya ba su, yace su iyayen mu'mini. In kai mu'mini ne to baba ka ce, kuma nassi ne na Alkur'ani. La'alla an faɗa haka ne domin mutane kowa ya san girman su, domin yana za ka so a taɓa mutuncin mahaifiyarka ba za ka so a taɓa mutuncin matan manzan Allah ba. In ka ga mutum yana taɓa mutuncin matan manzan Allah, to ba mumini ba ne ba, ba uwarsa ba ce ba, da nassin Alkur'ani, wa azwajuhu ummahatuhum, sai ya uwan mu'minai. Arsalat bi Asim ibn Abdullah, ita ma ta aika da Asim dan Abdullahi ibn Sa'ad ila ukhtiha Fatima bint Umar bin Khattab, zuwa ita ma ƴan uwarta, ita ma ƙanwarta, kamar da Aisha ta yi kenan ko, zuwa Fatima ƴar Umar ibn Khattab, turdi'uhu 10 rada'at, Ta ce shayar da shi shayarwa guda 10, liyadkhula alaiha, dan ya dinga shigowa gare ta, wa huwa sagirun, a sanan yana yaro, ina jariri. Ta ce gashi nan, dan Allah ki shayar da shi kamar so 10 domin ya dinga, in ya girma ya dinga shigowa wajena. Fa fa'alat, sai ta aikata, fa kana yadkhulu alaiha, ina shigowa gurinta. Kaga ita ma ta ce 10. To duk matan manzon Allah 10 suke cewa ai musu, tare da cewa ijma'in malamai da sauran nusus kan cewa shayarwa, ko da shayarwa abu na uku ma, ijma'in malamai. A wajen Abdullahi bin Abbas ma shayarwa ɗaya ma duk ta abin nan ko yawwa. Wa haddathani an Malik an Abdurrahman ibn Qasim an abihi annahu akhbarahu, ya ba ta labari, anna Aisha, ta cewa Nana Aisha zaujan Nabi sallallahu alaihi wa sallama, mai ɗakin ma'aikin Allah tsira da amshin Allah sabata a gare shi, kana yadkhulu alaiha, ya kasance shi yana shigowa gurinta, min arda'atuhu akhawa, kana yadkhulu alaiha, ya kasance yana shigowa gurinta wa man arda'atu akhawatuha, dukkanin wanda ƴan uwanta suka shayar da shi, to yana shigowa gurin Nana Aisha. Mana idan kanwan Nana Aisha ko yan Nana Aisha ta shayar da kai, to zaka shigo gurin Nana Aisha. Wa banatu akhiha, da kuma ƴaƴa mata na ƴan uwanta. Banatu akhiha ma'ana ɗan uwanta, an gane ko? Ɗan uwanta, to ƴarsa in ta shayar da mutum ina shigowa gurin abin, shine banatu akhiha, shine ƴaƴa mata na ƴan uwanta. Banatu akhiha suma suna shigowa. Wala yadkhulu alaiha man arda'ahu nisa'u ikhwatiha, amma kuma wanda matan ƴan uwanta maza suka shayar ba sa shigowa gurinta, amma wanda ƴaƴan ƴan uwanta mata suka shayar za su shigo, amma wanda matan ƴan uwanta maza suka shayar ba sa shigowa. To nan ma malamai suka tattauna akan wannan, cewa Nana Aisha wannan abin da ta yi ma'ana kamar wani al'amari ne daga wajenta da ta cewa a wayannan kan su shigo, wayannan su shigo, tare da cewa waɗannan ɗin ma wato ɗan uwanta sun zama ƴan wani shayarwa, kamar yadda hadisin Aflah ya zo wanda kan cewa amminta ne na shayarwa, su ma wannan sun zama, ta zama innarsu ce ta shayarwa, ta zama mafi na shayarwa. To amma me isa nan ta yi? Aka ce wannan ta yi haka ne saboda wani dalili ne da ta bawa kanta, amma ba zai ba haram ba ne ba, domin ba ce ta ya haramta gare ni ba, a'a, suna shigowa amma na ba sa shigowa. Me yasa? Wani dalili ne daga wajenta, amma a ka'ida su ma muharramai ne a irin wannan yanayi. A nan akwai wata mas'ala malamai suke tattaunawa. Sahabi da ya rawaito hadisi, amma sai ga shi kuma baya amfani da hukuncin wannan hadisin. Shin wannan hadisin za a ajiye shi gefe guda ko kuwa? Wanda ka ce a'a, ba za a aiki da hadisin, fatawata ce za a ajiye ta, fatawata ce za a yi me? Za a ajiye ta. Ya yi rawaito hadisi amma sai a ga yayi ya saba wa hadisin, to ba a san dalilin da yasa ya saba wa hadisin ba, kuma shi sabawarsa ba hujja bace ba, amma abin da ya rawaito ga wajen manzon Allah shine me? Shine hujja. To ya aka ya saba? Allahu a'lam. Waye shi na ko mantawa waye shi na ko kuma a wani dalili ne da sai yi bayani za a gane. Misali kamar na Aisha din da misali, ban ce haka ba ne ba, a cikin ƴan uwan wanda maza ƴan uwan matan ƴan uwan suka shayar ko akwai wasu mutane ba sa so su zo, ko wani mutum ba sa so, ya ce to ga duk ƴan uwa sai ta cika su zo, ba mamaki wani mutum ne ba ta me so ya zo, misali ne wannan. Amma saboda wani mutum ce a'a, duk wanda yake matan ƴan uwana ne suka shayar kar su zo, wani mutum ne mai ba ko wasu mutane misali, kaga wanda sai ta yi, kaga ina cewa to amma tunda nasi ya tambata ga hadisin Hafsa ko da kuma hadisin Afla cewa baffa na shayarwa ya shiga gurin Hafsa, baffa na shayarwa ya shiga gurin na Aisha, Kuma duk da izinin wa? Da izinin manzon Allah. To wannan shine hujja. Amma ita a nan sai ta ce ta a'a, wanda ‘yan uwana suka shayar mata su shigo, wanda ‘ya'yan ‘yan uwana mata suka shayar su shigo, ma'ana ‘ya'yan ‘yan uwana mata su, amma wanda matan maza ‘yan uwana suka shayar, ta ce a'a, a ga ce ba sa shigowa wajenta, ba sa me shigowa wajenta. Me dalili? Ba ce ta haramun ba. Saboda to ina daga cikin abubuwan masaloli da cewa ana amfani da nassi, domin shi wahayi abin da ya inganta ga manzon Allah shi ne, amma abin da wani ya sabawa wannan ba san dalilinsa ba. An fahimci wannan? Ina kuma ina cewa kuma war ne, ka san alwara, a san alwara ko war, wara shine wara, shine mutum ya haramta wa kansa halal saboda wani dalili. Halaki ne abu gare ka, amma saboda wani tsantseni sai ka ce kai abin shi kawai, war kenan. An gane ko? To la'alla irin wannan, ko kuma irin wannan wara da ake samu, wani yana tsanantawa kansa, wani yana tsanantawa kansa, wanda mutum ya tsananta kansa wannan ba a koyi da shi, ba a koyi da shi. Kamar Abdullahi bin Umar aka ce in yi alwala yana zuba ruwa a cikin idanuwansa wai saboda ruwan ya bi ko ina. Wannan ya tsanantawa ne, ba a koyi da shi. Kamar Abu Hurairata in yi alwala ya wanke hannu ina haɗawa hannun saboda ihtiyadin, saboda wata fahimta da yayi, ba amma tunda mafi jamhurin sahabbai ba sa yi, ba amfani da wannan. Akwai irin wannan musahabi na ilimi wanda za a san su. Allah ya ganar da mu. Wa haddathani an Malik an Ibrahim ibn Uqba annahu sa'ala Sa'id ibn al-Musayyab, ya tambayi Sa'id ibn Musayyab an rada'ati, abisa shayarwa. Fa qala Sa'id, sai Sa'id ibn Musayyab an san shi babban tabi'i ko, yake cewa kullu ma kana fil hawlaini, dukkanin shayarwa da ta kasance wato a shekaru biyan haihuwar mutum, a shekarun biyan farko, wa in kanat kasaratan wahidatan, ko da ɗigo ɗaya ne, kaga shi ba da kan ra'ayin jamhur ko, fa huwa yuharrimu, to nan yana haramta aure. Wa ma kana ba'da al-hawlaini, amma nonon da aka sha bayan shekara 2, fa inna ma huwa ta'amun ya'kulu, a abinci kawai ya ci, abinci kawai ya ci, kamar kai ne ka sha nonon saniya ba komai, abinci kawai ya ci, ba wannan ba zai haramta ba. Qala Ibrahim ibn Uqba, summa sa'altu Urwa, to bayan na tambayi wannan babban tabi'in, sai kuma je in tambayi Urwatu ibn Zubair, shi ma babban tabi'i ne. Fa qala mislu ma qala Sa'id ibn al-Musayyab, sai ya faɗa mu kwatankwacin abin da Sa'id ibn al-Musayyab ya faɗa mu, kamar wannan ijma'i ne nawa na al'umma, cewa abin da yake a ƙasar shekara 2 shi yake haramtawa. Wa haddathani an Malik an Yahya ibn Sa'id annahu qala sami'tu Sa'id ibn al-Musayyab yaqul, ishi Nasir ibn Musayyib yana cewa la rada'ata, babu shayarwa illa ma kana fil mahdi, sai abin da aka yi shi a zanin goyo, ma'ana shi a jariri kenan ko, shine ma'anar waccan magana shekara 2, shi a zanin goyo. Wa illa ma ambata lahma waddam, wa illa sai dai abin da yake tsirar da nama yake tsirar da jini, ma'ana nonon da in an sha zai iya samar da nama, zai iya samar da jini. To nama da jinin shi kaga ma'ana zai cakuɗe da nama, zai iya bayuwa ya bayar da nama, ya bayar da jini. Dama abin da mutum yake ci ai shi ke zama jini, yake zama tsoka. To wasannan zai iya yi, amma bayan shekara 2 wannan nono in ya sha ba zai iya bayar da jini ko nama ba. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab annahu kana yaqulu ar-rada'atu qaliluha wa kathiruha tuharrimu, wato shayarwa mai yawa, kankanuwa da mai yawa tana haramtawa. War-rada'atu min qibali rijal war-rada'atu min qibali rijali tuharrimu, haka nan shayarwa dangane da mazaji tana haramtawa. Shine bayanin da muka yi cewa tana haramtawa, shine ma'ana wanda yake mutumin da matarsa ta shayar da wani ko. Wa qala Yahya, Yahya ya ce wa sami'tu Malikan yaqul, na ji Malik yana cewa To na duk wannan hadisan da aka yi bayanan nan, Imam Malik zai faɗi fatawa sakamakon wayannan hadisan da wayannan masaloli da aka rato ga wajen tabi'ai da sahabbai. Yace ar-rada'atu, shayarwa, qaliluha, ya kaɗan ɗinta, wa kathiruha, da mai yawanta, idza kana fil hawlaini, in an sha ne a shekara biyun farko, to harrimu, tana haramta aure. Fa amma ma kana ba'da al-hawlaini, amma shayawar da aka sha nono bayan shekara 2, fa inna qalilahu wa kathiruhu la yuharramu shay'an. Wannan da yawa isha ko dan kaɗan ya sha baya haramta komai. Ya sha nono kawai, amma wannan ba za a izina da shi ba. Wa inna ma huwa bi manzilati da'am, wannan kawai abinci kawai ya ci. Abinci kawai ya ci. Alhamdulillah. To wannan shine mun ce bari mu dawo daga farko. To in Allah ya da kuma a sati mai zuwa sai mu yi babu ma ja a fi da za a ba'da al-kibari, in kuma aka sha bayan girma fa, to shine za mu shiga waina shi ko sai mu kai ƙarshen babun, Allah ya yarda. In ya so sai mu shiga wani kitabin. Na'am, na'am, eh, na'am. Ba zan yi maka dogon bayani ba a kai. Abin da ya koya ya kamata mutum ya kiyaye shine dukkanin hoto wanda ake sassaka shi, irin a sassaka abin kamar ɗan mutum mutumi haka, shine ake cewa hoto mai inuwa, wannan mutum ya guje shi. Shi kuma wanda yake ba mai inuwa ba shine wanda ake ɗaukar hoto wanda ake ta saɓani a kansa. To wannan akwai tattaunawar malamai a kai, wanda wasu malaman suna nukan cewa har ta hoto irin wannan, to wasu na ganin cewa in dai ba mutum tasiri ya bashi ba, wannan babu kuma ga hoto wanda yake ba mai inuwa ba. Wasu kuma suna cewa kamar irin su Sheikh bin Baz da su Albani sun tsananta akan wannan. Sannan kuma sai kuma abin da ya shafi hoto na kyamara haka, shi wancan na zane ne mutum ya zana. Hoto na kyamara haka, wanda mafiya yawan malamai suna ganin cewa wannan kamar inuwa ce, suna kwatanta shi kamar madubi ne. Yana za ka duba madubi ka ga surarka, ai wannan madubi bai zama haramun ba. Haka nan hoto irin wannan bai zama haramun ba. An gane ko? Tare da cewa na san cewa akwai malamai da dama wanda suke ganin cewa da ɗan mutum mutumi shine ɗan gunki-gunki, da wanda za a rubuta da na kyamara da za a ɗauka, duk suna ganin cewa in cika ce in dai ba larura ba, suna ganin su ba. Amma Usman suna ganin cewa shi hoto wannan na kyamara, wannan ban da shi, wannan kamar mudubi ne, kamar inuwa ce na mutum da yake nunawa. Allah ta'ala a'lam. Abin da yadda duk ya ka ake ba a so shine mutum ya yi hoto da zai dinga ba shi tasiri irin yadda mutanen mushrikai suke ba gunki tasiri. To mu ma ko Indiyawa, mu ma muna irin wannan tasirin. Misali, mutum ya samu wani hoto na wani babban malami ko wani waliyi, idan ganin wannan hoton ya liƙa shi a jikinsa, ko ya liƙa shi a abin hawansa, ko ya liƙa shi a gidansa, kamar wannan zai jawo masa alheri ko zai ije mai sharri, to wannan an shiga babin tauhidi, wanda shine dalilin da yasa ake ta magana akan wannan. An gane? Eh, wannan an shiga babin tauhidi. Eh, amma in kamar na soyayya da sauransu, wannan suna ganin babu komai. Gane shine abin da mafi jamhurin malamai suke tafi a kai. Amma wanda zaka bashi tasiri cewa sa shi zai ja maka alheri ko zai ije maka sharri, to wannan kuma an bi wani tafarki wanda yake shari'a ba za ta yi na'am da shi ba. Allah gane da mu. Akwai wani? Na'am.
Kamar mutane da suka yi asara haka ta dukiya.
Eh.
Sai gwamnati ta cewar kamar a biye su a ga irin asarar da mutane suka yi.
Eh.
Za ta yi musu wani.
Na'am.
Sai mutum ya asarar kamar 500,000.
Na'am.
Sai ya rubuta miliyan 1.
Na'am.
Sai kuma aka ba shi wani miliyan 1.
Eh.
Abin da bai kamata ba, bai kamata ba mu kasance masu gaskiya a cikin al'amuranmu. Yin wannan kuskure ne, domin abin da ya sa bayan na farko dai ya yi ƙarya, ta biyu irin wannan yana bayuwa nan gaba a daina, nan gaba a daina. Tunda idan mutane suna yin ƙarya a cikin al'amuransu, shi ke yake rusa ma'amala ta mutane. Yanzu me ya kashe, me ya lalata kasuwancin da da na yanzu? A da mawadaci mai kuɗi sai ga da yawa mutane sun zo sun yi amfani da arzikinsa, su ma sun samu kuɗi. Amma yanzu ba wanda zai amince ya ba wani kuɗi saboda irin wannan matsala. Shi yasa gaskiya a cikin mu'amala da kasuwanci shine daidai. Mutum ya yi asarar 100,000 isa miliyan 1, in yaka ya yi kuskure, bai kamata ba. Na san wanda ya ce ai dukiyar mu ce, a kada ya haka. Abin da gaskiya ba ta baka ba, ƙarya ba za ta baka shi ba. Allah ya gane da mu. Muna godiya ga wani daga cikin ɗalibai maganta. Kun san kwanakin baya da muka ɗan tafi hutu, wani an samu wasu marasa kirki, duniya kenan, da masu kirki da marasa kirki suka so kwashe mana Muwaɗɗa da ake rabawa, suka kwashe. To bayan sun kwashe, wani bawan Allah kuma shi ya kawo mana fiye ma da wanda aka kwashe. To kaga rayuwa kenan. Shi wani ana karatun ya zo ya kwashe, bai ji tsoron Allah ba. Shi kuma wani sai kuma isu ya kawo. To yanzu ko da wa'ina kasan dole a yi alƙiyama. An gane ko? Yanzu da wannan da wannan sai zama ɗaya a rayuwa? La yastawun ko? To wanda ya kama da wannan Muwaɗɗa, Allah saka masa da alheri. Allah inda ya kula da addinin Allah, Allah ya kula da rayuwarsa. Wa sallallahu wa baraka. Kai, subhanallah. Amma ba tsala ne ba? Eh, ana sane, subhanallah. Ai mun wuce 8 sosai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.